Uku, kamar yadda yake a littafin Albidaya wan Nihaya Libni Kasir, 693. Akan me aka ɗore Shekul Islam Taimiyya, wanda lokacin bai wuce ɗan shekara 32 a duniya ba? Akan Assaf ne annasarani, wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Akan wannan aka ɗaure Shekul Islam Taimiyya. Shine ɗaurin farko da aka fara yi masa a kurkuku, daga cikin ɗauri ɗaiɗai har guda bakwai da aka yi masa, wanda in ka tattara zaman da ya yi a tsawon ɗaurin da aka masa har bakwai, za ga ya yi zama na shekara 5 a prison a tsawon rayuwarsa. To ɗaurin farko da aka fara yi masa akan kare manzon Allah ne sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Har a wannan lokacin ya rubuta littafinsa As-Sarimul Masalul ala Shatimin Rasul. Su Taqiyuddin As-Subki da suka zo daga baya suka yi rubutu, kusan littafin Ibn Taymiyyah suka ɗauka, suka rereye, suka kwasa abin da ya kawo na ilimi. Ya zo shi ma As-Saiful Masalul ala man sabbar Rasul. To wannan shine dalili. To haka kadiyar da Malam Idris hafizahullah ya tattauna a kanta ta batun al-istighasa, al-isti'ana da sauransu. To za mu ga a ɗauri na uku da aka yi wa Shekul Islam Taimiyya a Misira a shekara ta 707 hijiriya, za mu ga akan wannan ƙadiyar. A nan ne ya rubuta littafinsa Al-Istighasa Ar-Raddu ala al-Bakri. To amma waɗanda suke hakan kuma duk suna yi ne da sunan mai wai kare manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam, kan cewa Ibn Taymiyyah ba akan daidai yake ba, maƙiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, a'a, akan bata yake. Har hakan ma shi yake bayuwa kaga ana ɗaukan sifa ta ma'abuta gaskiya wanda suke kan gaskiya ɗin, sai a ba da wannan sifa ɗin ga ma'abota ƙarya wanda suke kan ƙarya. Saboda me? Saboda qalbul haqa'iq, wato ainihin jujjuya abubuwan da suke na haƙiƙa zuwa ga mai kishiyar haka. Dan me? Dan dai a ci gaba da binne gaskiya ɗin, kuma a ci gaba da fito da ita ƙarya ɗin da sunan cewa ita ce gaskiya. To haka tsarin yake ci gaba da tafiya lokaci bayan lokaci. Yanzu mu ɗauki Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullah, wasu da suka je suka dawo suka rasa makama, sai suka ji to ai Ibn Taimiyya ma a sha'ariyun ne, shi ma ba sha'ari ne, a sha'ariyun ne shi ma, saboda haka ba naku ba ne, namu ne. Saboda haka Ibn Taimiyya a sha'ariyun ne. To kaga wannan ba gaskiya ba ne. Har ma aka samu wani bamisire ana ce masa Shamsuddin Abul Khair Khairi Abdul Fattah, ya rubuta littafi mai suna Ibn Taymiyya al-Muftara alaihi fil Aqida. A ciki ya ce ai nasu ne, a sha'ariyun ne, saboda haka ku da kuke ta tutiyar Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya, ba naku ba ne, namu ne. Saboda an rasa ya za a yi, sabanin jahilai na wannan zamanin da maganarsa ma ba sa iya gane ta, wai kuma su ce za su masa raddi, saboda mutum ya ɗan yi gogulin ko ya ɗan ciro wani abu a wani littafi da wani ya yanko, sai ce zai zagi Shekul Islami Taimiyya. Amma cikakkun waɗanda suke ƙoƙarin leƙe-leƙe sun rasa makama, to don su yaɗa ɓarnarsu sai suka ce Ibn Taimiyya ma nasu ne, a sha'ari ne. To amma me zai haɗa Shekul Islami Taimiyya da ainihin ash'ariyya, wanda yake da littafi Dar'u Ta'arudul Aqal wan Naqal, wanda yake da At-Tis'iniyya, shi za a ce ash'ari? Shi yasa Ibn Hajar al-Asqalani a littafinsa Ad-Durarul Kamina fi A'yanil Mi'ati Thamina ya kawo wani abu da ya gudana tsakanin Ibn Kasir da kuma Ibrahim ɗan gidan Ibnul Qayyim game da abin da ya shafi harkar karantarwa. To sai Ibn Kasir a babi min babil mizah wal mumazaha, a babi na raha, Sai yake ci da shi Ibrahim dan gidan Ibn Qayyim cewa anta takrahuni li'annani ash'ari. Yace ni na fahimci kana ƙina ne saboda ni kawai ash'ari ne. Sai yake cewa ai da a ce daga kanka har zuwa sawayenka duk gashi ne ya rufe ko inanka, to mutane ba za su gazganta ka ba akan wannan magana cewa kai ash'ari ne, kana bisa matafiya ta ash'ariya, mutukar malaminka shine Ibn Taymiyyah, mutukar malaminka shine Ibn Taymiyyah. Suka ce ba zai yi ba. To kaga wannan shi yake nuni akan cewa ken ɗalibi ya zanto ya gaji malaminsa wajen tsayuwa kan gaskiya, wajen aiki da gaskiya, wajen yada ita gaskiya ɗin. Wanda da Ibn Kasir rahimahullah, sakamakon abubuwan da ake yadawa na ƙarerai kan Shekul Islam Ibn Taimiyya, yana daga cikin wanda suke nisantar da kansu ga Ibn Taimiyya. Ko an nemi ma ya je makarantarsa sai ya ƙi zuwa, saboda an ce mutumin nan fa kaza ne, mutumin nan fa kaza ne, mutumin nan fa kaza ne. To sai daga baya wani lokaci sai ya halarci majalisin shi Ibn Taimiyya rahimahullah. To sai ga abubuwan da ake faɗa kuma saɓanin abin da ya gani a majalisinsa. Sai ga ilimi ne tsantsa da girmama sunna da rushe bidi'a da tabbatar da tauhidi da kuma rushe shirka, ga kuma kyakkyawar mu'amala. To da haka sai tunaninsa ya canja, sai ce kai, ya kamata dai in ɗan kuma duba rayuwar mutumin nan a cikin gidansa ya ke rayuwa, kar ya zanto kawai wannan maganar a baki yake faɗinta. Ibn Kasir ya ce wata rana na zo sai na tadda Shekul Islam Taimiyya yana cikin gida. To sai na hau saman katangar gidansa da yake ciki, sai na leƙa da in ga yanayin cikin gidan nasa. Ya ce da na leƙa kawai har na hango ɗakinsa, sai na gaba abin da yake ciki in banda tarin littattafai, sai 'yar buta, sai 'yar randar ruwa. Sai kuma na duba malaman Dimashq a lokacin, gidajensu kayan duniya ne da kayan jin daɗi da kayan walwala. Shi kuma sai na ga saɓanin haka yake. To daga wannan lokaci sai na gane cewa wannan malami ne na Allah. To tun daga wani lokaci Ibn Kasir ce sai na ɗaya daga cikin mai almajiransa nake lazimtar wato ainihin wajen karatunsa. Ba ci kasancewar Ibn Kasir dama almajiri ne na Ibn Qayyim, wanda wannan Abdulkadir An-Nu'aimi ya ambaci wannan a Taqayid fi tarjamati Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, wanda asalin littafin na Ibn Nasiruddin ne a Dimashqi, shi Abdulkadir An-Nu'aimi sai ya annasa ɗinsa, ya kofinsa. To haka malamai suke na ainihin sunna, suke tsayuwa kan abin da yake na daidai a cikinsu da wajensu. Za ka tara duk wato ainihin abu ne guda ɗaya, abu ɗaya ne. To wannan shi ya bayu za mu ga irin su Tajuddin As-Subki a Ɗabaqatu Shafi'iyya Al-Kubra, shi ma yake cewa Ahlus Sunna wal Jama'a su ne al-Asha'ira, su ne Ahlus Sunna wal Jama'a. Haka al-Maqqari a littafinsa Ida'atu Dujunna, shi ma aka yi faɗa, sunan littafin ma Ida'atu Dujunna fi i'tiqadi Ahlus Sunna, yana nufin mai al-Asha'ira. Haka Abdul Qahir al-Baghdadi a littafinsa Al-Farq Bain al-Firaq, shi ma haka ya ce al-Asha'ira su ne Ahlus Sunna. To haka zaka tarar ka ga abin yana ta gudana, yana ta je ya dawo. To wani lokaci ma za ka ga abin yana faɗaɗa, domin nuna maka kan cewa duk wani wanda yake maɓarnaci bai fito maka da ɓarnar da sunan ɓarna ce, a'a, zai fito maka da ɓarnar da sunan cewa gaskiya ce, kare annabi ne, kare gaskiya ne. Wanda kuma yake kan sunnar, yake kare manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai a ce kuma shine mai makiyin annabi ɗin. Amma kuma sai a nemi waɗanda aka tabbata duniya ta yadda da su, tabbatattu ne akan ilimi da aiki da ilimi, sun ba wa addini kariya, sai ana ƙoƙarin kuma cewa ai su ma duk namu ne. Domin me? Wannan shi zai baya zuwa ga wannan ƙaryar a ci gaba da yaɗa ta, mutane kuma su karɓe ta. Akwai wannan Ahmad bin Yahaya ibn al-Murtada, Yana da littafi mai suna Tabaqatul Mu'tazila, ba Mu'tazila ne, Tabaqatul Mu'tazila. Sai ce a tabaqatul ula, wanda suke a tabaka ta farko daga cikin jagororin al-Mu'tazila, sai ce su ne sai Ali bin Abi Talib, su Umar, su Usman. Yace su ne suka kafa matafiyar mu'tazilanci, saboda mai jahilai wanda ba sani ba su rudu da wannan su bi shi akai. Haka in muka ɗauki as-Samawi, shi ma da ya zo ba sai a shi'atu hum Ahlus sunna wal jama'a, littafinsa mai shafi 327, ash-shi'atu hum Ahlus sunna wal jama'a. Wai in shi'a ma su ne Ahlus sunna din wal jama'a. Ahlus sunna din wal jama'a kuma na gaskiya, sai a ce kuma su ne makiya manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. A yi ta musu yarfe, a yi ta ƙaga musu ƙarerai da abubuwa na sharrance-sharrance da launi mabambancin juna, a salo wanda yake mabambancin juna. Dole dai sai an kare ƙarya, sai kuma an rusa abin da yake na gaskiya, wanda ita kuma gaskiya sunanta gaskiya saboda me? Saboda ainihin tabbatuwarta da kuma tsayuwarta. Akan dai ba ta wahala, amma ba a iya rusa ta. Shi yasa wani lokaci akan iya rinjayar ma'abocin gaskiya, amma ita gaskiya ba a iya me? Ba a iya rinjayarta, ba a iya rinjayarta. Amma ma'abocin gaskiya an iya rinjayarsa saboda wasu asbab, imma rauni ikhlasi, ko kuma shi kansa bai karanta gaskiyar ba, a ilmance ya santa yadda zai iya bata kariya, da dai sauran sabuba da suke bayuwa zuwa ga asabu irin wannan. To da haka samun abubuwa irin wannan ba abu ba ne wanda yake wato ainihin bako, ba abu ba ne wanda yake sabon abu, a abu ne wanda yake ya gudana, kuma haka zai ci gaba da gudana ila an taquma sa'a, zuwa ga ainihin har duniya ta tashi. To wannan kenan. Duk da idan aka ce Ahlus sunna wal jama'a, wannan bi'tibaril umum, to a nan al-asha'ira su ma sun shigo ciki, kamar yadda Sheikhul Islam Taymiyya a Minhaj Sunnah Nabawiyya fi naqdi kalam Shi'a wal Qadariyya, wato ana nufin duk waɗanda suka tabbatar da halifofin waɗannan halifofin na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Abubakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhum ajma'in. To ta wannan fuska, to su ma akan iya ce musu mai Ahlus sunna, ma'ana domin sun zanto mai diddu shi'a, kishiyar 'yan shi'a ar-rafida. To amma idan aka ce Ahlus sunna wal jama'a bi itibaril khusus, wanda suke bisa littafin Allah, bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, bisa hanyar magabata na ƙwarai, to ɗin nan al'asha'ira da ragowar duk bangarori na 'yan bidi'a ba sa ciki. To wannan shi ya bayu a Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullah a littafinsa Bayanu Talbisul Jahamiyya yake cewa a garurruka kamar abin da ya shafi irin su al-Iraq, al-Kufa wal Basra a wancan lokacin, ya ce al'asha'ira da suke wannan wurin, saboda wuri ne na 'yan shi'a da al-mu'tazila, ya ce ta su ne matsayin ahalus sunna idan an kwatanta su da me? Da 'yan shi'a. Amma inda ahalus sunna kuma suke, sunansu me? Wato ainihin 'yan bidi'a. Kai har ma wasu daga cikin sufaye ma suna ganin cewa al'asha'ira ma sun kafurta, kafirai ne, saboda daga cikin manya-manyan sufaye wanda suke sanannu a matafiya ta sufanci irin su Abu Ismail al-Harawi mai littafin Manazilus Sa'irin, wanda Ibn Qayyim ya masa Madarijus Salikin, yana da littafi Kitabul Arba'in, a ciki ya ce al-asha'ira kafirai ne. Haka littafin Zammul Kalam, kai har ma wanda suke na kusa-kusa irin su Ahmadul Gwamari, littafin Ju'natul Attar, ya fito ya yi tsinuwa, ya yi la'anta, ya ce duk inda alkhairi yake to Allah ya nisantar da shi ga al'asha'ira. Ya ce mutane ne mafiya sharri. Haka a littafinsa Al'iqilid fi tanzili kitabillah ala ahli taqlid. Waɗannan sufaye ne, amma saboda munin tafarkinsu suna ganin cewa sun ma kai matsayin mai kafirai. To ire-iren waɗannan maɓarnata, yayin da ya zanto sun gamu da shugabanni waɗanda suke jahilai, Ba su san addini ba, kuma su ma suna da wasu abubuwa na manufofi akan malamai na sunna, akan malaman gaskiya. To sai ga sun haɗa ƙarfe da ƙarfe wajen me? Wajen ƙoƙarin yaƙar ita gaskiyar da ahalus sunna suke kai, da kuma sunan cewa wai ahalus sunna ɗin suke bawa kariya, da kuma sunan cewa gaskiya suke bawa kariya. Saboda yadda miyagun waɗanda suke ɗaukansu a matsayin malamai suka ƙawata musu ƙaryar da sunan cewa ita ce gaskiya, kuma suka munana wato ainihin gaskiyar da sunan cewa ita ce ƙarya. Kamar abin da ya faru a lokacin.